Menene azumin watan Ramadan?
To, a'udhu billah, bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Muhammad Abdulrahman Sa'ad, ɗaya daga cikin wanda suke jagorantar masallacin jami'a na kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke garin Wudil, wanda kuma cikin ikon Allah mu ne muke gabatar da tafsiri a wannan masallaci da sauransu. To wannan tambaya tana da fuskoki guda biyu zuwa uku. Shi Bahaushe ya tattara ta a abu guda ɗaya cewa azumi in ya kara sai kuma ya ce azumin watan Ramadan. To amma a Larabci abin zai kasu gida biyu zuwa uku. Idan an ce menene ma'anar Ramadan daban, sannan kuma akwai ma'anar as-sawmu shi ma daban, wanda za a haɗe ta ta ba da ma'ana guda ɗaya. Idan an ce Ramadan, sunan watan kenan tun kafin zuwan musulunci. Shi Ramadan sunan watan da ake azumi ne na shi watan Ramadan ɗin. So malamai suka ce ma'anarsa daga arramdu. Idan an ce arramdu, suka ce hiya shiddatul har, wato shine tsananin zafin rana, tsananin zafi ko garjin rana shine ma'ana arramdu. Don haka arramdu ya samo asali ne daga abin da rana ta sabbaba mashi ɗaukar zafi. Misali kamar arramlu, turɓaya ko saharar ƙasa, idan ta ɗau zafi akan ce mata ramda. Daga nan aka samu Ramadan. Ramda ma'ana mai tsananin zafi ƙwarai da gaske. Sannan kuma haka alhijara, dutse, idan rana ta samu zafinsa ya shiga sosai, to idan ka taka zai baka zafi, shi ma akan ce mishi ramda, wato tsananin zafi. To daga nan aka samu sunan ma'ana Ramadan. To me yasa aka mishi suna Ramadan? Malamai sun ƙaru juna ilimi akan ma'anar. Suka ce al'aslu tun da kafin zuwan musulunci su Larabawa, tunda wasannin da muka sani Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah, guda 12. To waɗannan watannin dama can kafin zuwan musulunci akwai sunayensu. To Larabawa da suka yi masu sunaye, sai suka yi masu suna bisa ga zamani da lokacin da watannin suke zuwa. To shi watan Ramadan yakan zo ne a lokacin zafin rana da garji a wancan lokaci. To don haka sai suka ari wannan zamani da lokacin da yake zuwa, sai suka mishi suna na ma'ana Ramadan daga wancan tsanani din. To amma akwai tambaya a ƙarƙashin wannan. Za mu ce idan wannan shine, to ai akwai lokacin da kuma ana azumi lokacin damana ana ruwa, shi kuma za a kira shi Ramadan? Akwai kuma lokacin da ana azumi a lokacin sanyi ne. Duka mu a nan nahiyar Afirka mun ga wannan duka ta faru. Sai malami suka ce eh, wannan ma yana da amsa, domin asalin Ramadan tunda mun ce daga ar-ramda'u ne, to don haka yakan ɗauki ma'ana da yawa. Idan bakin mutum ya bushe bisa ga ƙishirwa, cikinsa ya ɗau ƙishirwa ya ɗau zafi, shi ma akan ce mai ramda. Da haka idan ya ji yunwa ma haka. Da haka kuma mai azumi yakan ji ƙishirwa, cikinsa yakan ɗauki zafi ta fuskar rashin cin abinci da kuma fuskar rashin wato shan ruwa. Da haka ma'anar Ramadan ɗin sai ta hau kan wannan. Don haka sunan Ramadan ma'anarsa lokaci da ake zafi da garjin rana ta fuskar rana ko dutse ko yashi ko turɓa ƙasa ko kuma rashin ci ko rashin sha a wani lokaci da mutum ya ɗauka bai ci ba, shi ma akan ci mishi Ramadan. Amma bisa ga tambayar da ku kuke ma'ana akan azumi, to shi kuma azumi da Larabci sunansa as-sawmu. As-sawmu shine malamai suka ce yana da ma'ana guda biyu. Mun san shi Larabci yana da fasaha harshe, tunda yare ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A Hausa a wasu lokuta wani abu yakan ɗauki ma'ana suna ɗaya ne tak, tunda ba a yaren Hausa aka saukar da addini ba. Don haka ba a wajabta ma cewa idan ka ce menene ma'anar wannan abin da Hausa a addini, ba wanda zai ɗora ma wannan, saboda addini shi ba a saukar da shi da yaren Hausa ba. Amma a Larabci idan za ka yi magana abu da yake da alaƙa da addini, yana da amsoshi guda biyu. Meye ma'anar azumi a yaren Larabci? Menene ma'anar azumi a shari'a? Wato bayan mun ji ma'anar Ramadan kenan, yanzu muna jin ma'anar as-sawmu. As-sawmu suka ce idan da Larabci aka ce as-sawmu, ana nufin al-imsaku, Shine mutum ya kame anil ashiya'i, gabarin wasu abubuwa. Misali, al-imsaku anil kalami. Idan mutum ya kame gabarin magana, bai magana ba, to sai a ce ya yi azumin magana, kamar yadda ya ce: "Inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya." Wannan magana ta Annabi Zakariya alaihi salam ya yi ta ne bisa ga ilhama da Allah ya mai na idan matarsa ta ɗau ciki zai ji zai kasa magana, in zai magana zai ji ba zai iya ba, da haka sai dai mai ishara. To don haka wannan kamewar da ya yi gabarin magana sunanta as-sawmu, kamewa, amma mai anil kalami, gabarin magana. Amma idan a shari'a aka ce me ake nufi da ma'ana azumi, to ma'anar da ake nufi shine al-imsaku anil muftirati bi niyyatin min tulu'il fajr thani ila ghurubi shams. Menene ma'ana azumi? Azumi shine mutum ya kame gabarin ci, gabarin sha da niyyar yin azumi tun lokacin da alfijiri na biyu ya keto har lokacin faduwar rana. Wannan shine ma'anar azumi a taƙaice a Hausa. To idan muka haɗa guda biyu, muka ce Ramadan, muka ce kuma as-sawmu, muka ce kuma shahar Ramadan, shin to ya halatta a kira su da haka? Shi dai as-sawmu wannan shine ma'anarsa, mutum ya kame gabarin ci, sha tun daga lokacin da alfijir ya keto na biyu, domin alfijir guda biyu ne, akwai na farko, akwai na biyu. To na biyu har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Wannan shine ta'arifi da yake mafi sauƙi da malamai suka yi, kamar misali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi wannan ta'arifin, haka At-Turtushi a littafinsa Al-Hawadis wal Bid'a, wanda ba malikin malami ne, shi ma yayi wannan ta'arifin. Amma akwai wani ta'arifi, wato wani meaning ɗin da definition daban wanda ba wannan din ba, amma dai wannan a taƙaice ma'anar azumi kenan. Amma idan ka ɗauki kowane meaning zai baka wannan dai ma'anar da muka faɗa insha Allah. To ya halatta yanzu a ce Ramadan, ko sai dai a ce shaharu Ramadan? Domin Allah ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ba ce Ramadan ba, sai ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wato watan Ramadan wanda a cikinsa aka saukar da alqur'ani, fihi hudan linnas, a cikinsa akwai shirya wa mutane. To sai malamai suka ce eh, ya halatta a iya cewa da shaharu Ramadan, a ce Ramadan kadai ba tare da an ce shaharu ba. Me hujja? Suka ce ga al-Imam al-Bukhari ya kulla babi na babin da ya zo na ya halatta a kira shaharu Ramadan da Ramadan. Me dalili? Yace ga hadisi sahihi, hadisin Sayyidina Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda yayi tsayuwar wata Ramadan, yayi tsayuwar wata Ramadan wajen salloli, ibada, karatun Alqur'ani da imanin wannan ibada ce da kuma neman lada, yana fatan samun lada, za a gafarta mashi abin da ya gabata ko abin da ya jinkirta. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadan, bai ce man qama shahr Ramadana ba. Dan haka ashe kenan ya halatta a ce Ramadan. Da haka a takaicen takaitawa, menene ma'anar azumi? Azumi shine mutum ya kame bakinsa gabarin ci, gabarin sha tun daga alfijiri na biyu in ya keto zuwa faduwar rana. Sannan Ramadan yana ɗaukar ma'anar zafi, ko zafin rana, ko zafin yanayi, ko zafin ciki da mutum zai ji. Wannan shine a taƙaice ma'anar azumi. Amma hakan yana nufin ba iya cin abinci kaɗai ba, mutum ya kame gabarin yi da mutane, cin naman mutane, shi ma mutum ya kame gabarin yin wannan, shi ma yana cikin sharuɗa da rukunan azumin ya cika. Domin dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk bai kame bakinsa gabarin cin naman mutane ba, Allah ya wadatu gabarin azuminsa. Wato azumi ba zai zama cikakken azumi da kamala da cika yadda ya kamata ba har sai mutum ya bar ƙarya, ƙazafi, yi da mutane, cin naman mutane, faɗa alfasha da abin da bai dace ba. Wato ya zanto hissan wa ma'anan azumin yake, azumin magana in ba abin da ya shafi ambatan Allah ko umarni da kyan aiki ba, azumi gabarin cin abinci, azumi gabarin shan abin sha, sannan kuma azumi gabarin zakkewa iyali da rana, wato da yini, tun daga alfijir na biyu in keto har zuwa faɗuwar rana, haramun ne mutum ya sadu da iyalinsa. Da haka a taƙaice a Hausa in mun ce menene azumi, waɗannan abubuwan da muka kasa gida uku su ne ma'ana azumi. In an ce azumi ana nufin me? Azumin watan Ramadan. Da haka ma'anarsa kenan. In kuma aka ce kowane azumi, in aka ce Ramadan ana nufin to barin ci, barin sha, barin kusantar iyali tun daga alfijir na ɗaya na biyu in ya keto har zuwa faɗuwar rana. Wannan a taƙaice shine ma'anar Ramadan. Allah ya shigar da mu cikin Ramadan cikin aminci da salama, kuma ya ba mu ikon bauta mashi, ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.